Shine mafi fasahar harshe alal itlaq. Shi yasa ƙwararru a fagen linguistic wanda suke nazarin yaruka, suke nazarin harsuna, har daga cikin waɗanda ba musulmi ba, orientalist daga Germany, orientalist daga Faransa, orientalist daga Ingila, orientalist daga Belgium, orientalist daga America, duka suna da rubuce-rubuce da suka yi akan harshen Larabci, suka amince, suka yadda cewa shine afsahul lughat, shine mafi fasahar yaruka. Ya fi kowane yare faɗi, ya fi kowane yare daɗi, ya fi kowane yare azanci, ya fi kowane yare sauƙi, ya fi kowane yare daɗin ji. Shi ya sa ma galibin malamai suka tafi akan shine yaren da 'yan aljanna za su yi magana da shi, shine afsahul lughat. Dalili ko akan haka, duk yaren da yake duniya a yau, idan ka ɗauko wannan yaren, ka ɗauki adabin da 'yan wannan yaren suka yi amfani da shi shekara 100 ko 200 da ta wuce, in ka gabatar wa ɗaliban jami'a da suke matakin university a wannan yaren, ba za su gane wannan adabin ba. Yanzu da za a ɗauko Hausar da iyayenmu da kakanninmu suka yi shekara 100 da ta wuce, shekara 150, 200, wallahi a yau cikinmu ba mai ganewa, ba mai fahimta, saboda yarukan ba sa tabbatuwa, caccanjawa suke. Sai yaren Larabci shine idan ka ɗauko adabinsa wanda aka rubuta shekara 2000 da suka wuce, ka kawo wa yaro da yake matakin primary ka karanta masa, sai ya maka sharhinsa, ya maka bayaninsa. Kifa nabki min zikira habibin wa manzili bisiktin liwa bainar dakhuli fa haumali. Wannan fa an yi shi shekara 1500 da ta wuce, amma yau yara ne yan primary suke fassara shi. To babu yaren da yake da wannan a duniya in ba Larabci shi shi kadai ba. Tabbatuwa, tsayawa waje guda. Sannan wannan fasaha tasa ba walida bace, ba walidatul yawm bace, ba walidatul asr ba ne. Galibin yaruka suna gaba ne, ana samun ƙari, a shigo da wancan, a shigo da wannan, banda Larabci shi shi kadai. Galibin yaruka yau wannan abin in ya fito, sannan shine za a je a zauna a yi ta nazari, a ƙaƙalo wancan, a shigo wannan kalmar daga yare kaza ne, za a juya ta da ƙarfi da yaji sai an shigar da ita cikin wannan yaren. Larabci shine ba shi da wannan. Kamar yadda wato sha'irun Nil yake cewa game da harshen Larabci: wasi'tu kitaballahi lafzan wa gayatan wa ma diktu an ayin bihi wa izati, fa kaifa adiqu al-yawma an wasfi alatin wa tansiku asma'in li mukhtara'ati, ana al-bahru fi ahsha'ihi ad-durru kaminu, fa hal sa'alu al-gawasa an sadakati. Wai harshen Larabci ne yake cewa shi da ya wadaci Alkur'ani. Ka duba yawan kalmomin Kur'ani, yawan kalmomin Kur'ani, ka duba yawan ayoyin Kur'ani, ya yalwaci Alkur'ani, ya ba shi duk kalmomin da yake buƙata da jumlolin da yake buƙata ba tare da ya yi aro daga wajen kowa ba. Harshen da ya ba wa Ƙur'ani baki ɗayan kalmominsa shine a yau za ka ɗauka wai akwai wani abu da za ka ƙago ko ka ƙirƙiro ya tsaya har sai ya yi tunani sannan ya ba wannan abun suna. Ƙarya ne wallahi. Shine ce anal bahru fi ahsha'ihi durru kaminu fa hal sa'alul ghawwasa an sadakati. Shi yasa duk abin da aka kirkiro shi a yau, ko menene, da ma wanda za a kirkiro a gobe ko jibi, wallahi kana kirkirar sa a minti ɗaya Larabci zai bashi suna. Kai in ka san Larabcin, ana gaya ma abin zaka ce sunansa kaza. Babu yaren da yake da wannan in ba Larabci ba a duniya. Shi yasa yana da asma'ul alati wal hay'at. Me alat? Duk abin da zaka kirkiro shi ka ce kaza, Larabci ya riga ya bashi sunansa, kafin ka yi shi ya bashi suna. Babu yaren da yake da wannan, ba kuma yaren da yake da wannan murunar, yake da wannan sauƙin sarrafuwar a duniya in ba harshen Larabci ba. Amma fa babu wanda isan wannan sai wanda ya nazarce shi, sai wanda ya karanta shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalata, Allah ya san a ina yake sanya kayansa, a ina yake ajiye kayansa. Da Allah ya ɗauki Alkur'ani ya sa shi a cikin harshen Larabci, ya ɗauko Balarabe ya mai da shi shine cikamakin manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya san me yasa yi haka. Yanda Annabi Muhammadu ifi kowa, haka yarensa ifi na kowa. Yanda ya fi kowa fasaha, haka yarensa ifi na kowa fasaha. Wannan mu imaninmu ne na musulmi, kuma har maƙiyanmu waɗanda ba su yadda da abin da muke kai ba sun yi imani da wannan, masu hankali da adalci daga cikinsu.
To wannan harshen na Larabci, yadda Allah ya ta nanatawa a cikin ayoyi na Alkur'ani daban-daban, mun saukar da shi, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min al-wa'id, nazala bihi ruhul amin bilisanin arabiyyin mubin, qur'anan arabiyyan ghayra zi iwaj, kitabun fussilat ayatu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Yanda Allah ya ta wannan ayoyi guda 12 na Alkur'ani, wannan kafa bihi sharafan wa nubla, ya ishi harshen Larabci cika, ya ishi harshen Larabci daraja, ya kuma ishe shi ɗaukaka. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda al-Imamul Baihaqi a cikin Shu'abul Iman yayi riwaya daga gare shi da sanadi ingantacce har zuwa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Umar a letarsa da ya rubuta zuwa Abu Musa al-Ash'ari, a ciki yake gaya masa, ku tashi ku tsaya tsayin daka wajen koyon Larabci. Abu Musa fa sahabin Annabi fa, tun zamanin sahabbai fa, su fa Larabawan ne, 'ya'yan Larabawa, amma sai na Umar yake gaya mai, ku koyi Larabci, ta'allamul arabiyya, ku koyi harshen Larabci, kuma ku koyar da 'ya'yanku, domin ita ce shine harshen addininku, shine yaren littafinku. Shi yasa al'a'immatul arba'a gaba ɗaya, al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad ibn Hanbal suka karhanta magana da wani yare ga musulmi wanda ba Larabci ba, a lokacin da musuluncin yake da taste ɗinsa, yake da ɗanɗanansa. Makaruhi ne kai musulmi ka yi magana da wani yare wanda ba Larabci ba. Ku gane fa, idan ina cewa Larabci, ba wai ina magana ne fa akan Larabci yaren wasu ba, ina magana ne akan Larabci yaren addininmu. Mu fahimci wannan. Dan yanzu wani wawan wanda bai san ina aka dosa sai ce, to ga Larabawa ma ba su ma suna barin yaren nasu suna koyan, sun mai da hankali wajen koyon Turanci da Faransanci ba. Kuma a haka ne akwai wani da ya je Saudiya yake cewa nan kuna ta ce mana a koyi Larabci, a koyi Larabci, to na ga Larabawa masu ma sha'awar Turanci suke. Wa'annan ai ɗan iskan Larabawa ne na ƙarshen zamani. Ka zo kake magana, mu muna maganar harshen Larabci a matsayin yaren addinin mu. Mu wannan kansa muke magana. Larabci ba yaren wasu mutane ba ne bayan da musulunci ya zo. Larabci yare ne na musulunci. Mu musulmi da muke kishin Larabci, ba muna kallon Larabci ba ne irin kallon da kai a yau da shedan ya riga ya fitsare ma kwakwalwarka. Ba muna kallon Larabci ba ne irin kallon da kake ma Hausa, ko ba Fulatani ke ma Fullanci, ko kuma Bature ke yi ma Turanci, ka ai yare bai fi yare ba. La, yare ya fi yare. Larabci ya ɗara kowane yare, shine yaren addininmu. Saboda haka mu musulmi yaren da ake so mu jingina kanmu da shi kenan. Ni Balarabe ne hattan nuha. Kai musulmin kirki ne, kai Balarabe ne hattan nuha. Yarenka ne, bai fi ka asali a cikinsa ba. To wannan shine abin da ya kamata mu gane, wannan shine abin da ya kamata mu koya. Yanzu da yawa ƙasashen Larabawa a yau wanda in ka ce su ba Larabawa ba ne, takumu duniya wala taqud, ka ɗauka asalin su Larabawa ne? Musulunci ne ya larabtar da su. Ka ɗauki misali al'ummar Misira da suke ganin kowane Balarabe ma bai kai su ba, ai Kiftawa ne su, kowa ya sani Kiftawa ne. Fir'auna da mutanensa da muke karanta labarinsu a Kur'ani, ai ba Larabci suka yi ba, Kiftanci suka yi. Yarensu shine Kiftiya. Amma musulunci da ya zo shikenan sai suka tafi da shi lughatan wa dinan. Da suka rungumi addinin sai suka rungumi yaren addinin. Yau waye isa ya ce Misra ba Larabawa ba ne? To haka musulman farko suka rayu jama'a. In ka ɗauki Algeria, Larabawa ne, Turawa ne. In ka ɗauki Morocco, Larabawa ne, Turawa ne. Ka kalle su kaga Turawan Faransa, kaga me ya bambanta su. In ka ɗauki Algeria, Larabawa ne, Turawa ne. Libya, Larabawa ne, Turawa ne. Da wasu Barbar, su ne duk suka haɗu suka garwaye, amma ya aka suka zama Larabawa bayan zuwan musulunci? Haka in ka karanta tarihin daular Mali, daular Ghana a tarihi, su ma da duk Larabcin suke yi. Su Shehu Ɗan Fodiyo a nan a baya-baya ma, a karni na 18, su Ɗan Fodiyo ɗin nan a baya-baya ma Larabci suke yi. Ga su asalin su Fulani ne, amma sun fi ta'amuli da Larabci, sun fi iya shi, ya fi musu sauƙi akan asalin yarukansu wanda suke harasan iyayensu, su ne harsunan iyayensu. Wato sun fi iya Larabci fiye da Turanci, fiye da Fillanci. Ya fi musu sauƙi su yi rubutu da shi akan su yi da Fillanci a baya-baya nan karni na 18.
Haka musulman farko suka himmatu da larabci. Abun yana salamcewa bayan isti'imar, bayan faruwar abubuwa na mulkin mallaka. Daga nan ne kuma al'ummomin musulmi, turawa suka yi tasiri akan tunaninsu da kwakwalwarsu, sai muka dinga watsar da harshen larabci, sai muke ɗaukansa ba a bakin komai ba, sai zan ba ma ƙoƙari wajen koyansa. To wannan ya faro daga isti'imar, saboda yare yana da alaka da sakafa, yana da alaka da culture. Duk inda ka samu language, to yana da alaka da ɗabi'a. Idan yare ya tasiri a kanka, to al'ada da culture na wannan yaren zai maka tasiri, ko ka sani kuma ko baka sani ba, ko ka fahimta kuma ko baka fahimta ba. To saboda haka shi yasa ma su a imma da na ambaci magana su ɗazu suke kyamar yin magana da wani yare in ba. Imamu Malik yana cewa kada mu kama wani yana magana a wannan masallacin namu, yana nufin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da harshen larabci ba. Doka ce, ba a yadda ba. Yau wani ya zo yi wannan maganar mana ya gani. Yau wani ya yi wannan magana ma, saboda yadda musulman suka jujjuya, suka caccanza, ba su ma ɗauki larabcin a bakin komai ba, ba sa kwaɗayi. Nawa ne yau a cikinmu suke kwaɗayin su koyi larabci, su iya shi, su gwanance? ‘Yan kaɗan ne. Su wane ne ma suke shu'uri cewa a jikin suke ji a jikinsu cewa koyi larabcin dole ne? Wallahi ‘yan kaɗan ne. Da yawa ma yanzu irin waɗannan maganganu gani za su yi a wannan tsabar kawai zafin kai ne, amma meye za a ce wani sai an koya? Akwai waɗanda fa tukunna saboda lalacewa ma suke da'awa irin su fatiyar nan ma ba dama ana yi da Hausa ne. Kowa kawai ya wadatu ya yi addinin kawai da iya yarensa. Saboda haka wato zamani yana nisa, musulunci yana salamcewa, yaren addini shi ma ina salamcewa a cikin zukatanmu. Kullum abun kuma baya yake. Har a nan a baya baya in ka duba a baya baya, ka duba yadda al'ummomi suke komawa. Da yawan mu in ka ɗauki iyayenmu da kakanninmu sai ka ga gwanaye ne a larabci. Amma yau idan ka dawo sai ka zo ka kalli kuma yaya familinsu kuma suke, sai ka samu wani a familinsa, a samu wanda ya iya tada baki ma, tada baki mai kyau aiki ne, amma kuma gwani ne masani. Saboda wannan abin da ake cewa intellectual invasion ko intellectual war, yaƙin tunani da turawa suke mana, yadda yake shigar mu yake mana tasiri. Ko ana a baya baya ana karanta mana tarihin mutane da yawa, amma yau in ka duba sai ka ga a cikin wa'annan al'ummomin sai ka ji an ce wani kaza, wani kaza. Saboda tasirinmu da harshen larabci, tasirinmu da harshen larabci. Ka duba yadda larabci yi tasiri a cikin Hausa, saboda yadda kakanninmu suka mu'amalanci larabci. Shi yasa ma suka ce duk kalmar da a Hausa ka ji an ce an fara ta da al, to larabci ce asalinta, irin su aljihu, irin su alkaki da makamantansu. Irin waɗannan kalmomin duk larabci ne, irin su alkali duk larabci ne. Amma yau sai muka watsar da shi. Duk wanda ka ji an ce alkali, zaka samu wani cikakken masani ne a baya, ya san harshen larabci da gaske. Ko annan da ake bamu tarihi da malamanmu suke gaya mana, in dai ka ji an ce alkali da alkaliwa ne, to zaka samu ƙwararre ne, masani ne, ya yi fice, irin su alkali Malam Kalli. Haka malamanmu suka gaya mana, ƙwararru ne, masana na gaske a harshen larabci. Har mu ma wa'anda muka riska ma a ƙananun shekarunmu, waɗanda muka zamanance, muka riski zamaninsu, irin su alkali Ahmad, za ka same su masana ne a harshen larabci. To amma duk irin waɗannan alkalan, alkaliwa ne, alkaliwa ne, alkaliwa ne, sai ka ga cewa abun baya yake. Sai ka ga a cikin in ka zo ka familin su kana neman wane ne wanda ya ɗau layinsu ya san larabci, sai ka ga babu. Saboda yadda muke yin nesa da harshen, wallahi azimi ba daidai ba ne. Yau shagaltuwa da duniya da yin nesa ma da addini ya kai da yawa daga cikinmu. Ka duba dai abin da duk malamai suka ittifaki, har mai risala ya zana shi a farkon littafinsa, mafi alheri, babu wani alheri a duniya kamar shigar da aƙida ta imani a zukatan yara ƙanana kafin su san kansu. Yau fasan duniya ya kai mafi yawa daga cikinmu, ko da yawa daga cikinmu, su babban abin da suke ƙoƙari yaran su tashi kawai da turanci ma suke magana. Tsabar yadda ido ya rufe akan duniya aka makance, me za a yi da turanci ka? Menene gaya turanci ka duniya? Ko akwai wani abu bayan wannan? Babu. Musulmi ba Kuma wannan sai ka samu kila in ka bi salsalarsa, sai ka samu in ka tsallake ubansa, ka tsallake kakansa, kila sai ka samu uban kakansa wani shehin malami ne masani, kila ma ya yi rubuce-rubuce. Kai fa akwai fa mutanen da akwai fa yanzu malamin da shi ma mun wato shi ma mun yi wayo yana raye, mun yi wayo mun tarar da shi a raye, Wazirin Sokoto Malam Buhari, Malam Bukhari. Ka duba irin waɗannan manyan mutanen, ya rubuta littattafa sun tasar 80, duka da harshen Larabci. Allah ya masa baiwa, sha'irun mauhub, mawaƙi ne na Larabci wanda Allah ya masa baiwa, hatta kai yana kwamutsa wato Turanci da Larabci yayi waƙa da su. A wata waƙarsa da yake cewa ma duniya illa today ba'da yesterday wa kullum ri'in ma sawfa yalqahu was ready. Masani irin wannan, amma sai da ta kai a 'ya'yansa na tsatsansa saboda isti'imari da yadda muka samu kanmu a rayuwar zamani, wallahi al'azim akwai wanda ba za su iya karanta sunan littafin da ubansu ya rubuta ba. Sai ka ga sakafar baya take. Kuma da yawa daga waɗanda su kansu ɗin ma sun san Larabcin, ba su wani goyon baya wajen familin su su kware a Larabcin ba, su da kansu tukunna, balle wani kuma da yake kewaye da su ko yake kusa da su. To sanin koyon Larabci ba wai ka zurfafa ka yi takassus, wannan layin sa daban, wannan fardu kifaya ne, wasu suka yi sun ɗauke ma wasu. Shi dai Larabcin dole a samu wanda suka kwanance a kansa, saboda shine yaren addinin mu. In ya salwanta, addini ya salwanta. Amma ka iya shi a matsayinka na musulmi, ka san abin da ya kamata ka sani, to wannan wajibi ne, domin ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi baya cika sai da shi, to shi ma wajibi ne.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.